وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na so 'yan wanda suke bin kafofin labarai a sani cewa musulunci, manzala sallallahu alaihi wasallam ya riga yi bayani, ya ci kaljasad wahid, don abin da ya taba dan yasu da abin da ya taba kafa duk ya taba gangan jiki. A ƙasashen waje sun ca akan sunna, ko ina kuma sunna yake, ba ruwansu da sunna na salafiya ko Tijaniya ko kadiriya, ma dama baka shi'a to sunan ku ahlu sunna. Yanzu an sadda kisan kai akan wani ficecce mutum a sojiya wanda magoyi bayan Iran ne, wanda yake ta ficina, yake sa yara a zuba balambalai a ta kashe mutane a masallato a ta da ficinan. Da an sayar masa hajji, to ficina yake so ya tashi don ƙasashen Larabawa da ya gyarbe mu da su, duk ko ya yanke kasansa ko ya yi isa, ba wanda zai taimaka juna. Don haka ne ma ake cin, ake zuba da ginin 'yan Falastin suna zaune. Duk abin da Allah yake nufi a yi na hadan kai, bararabe ba ruwansu. Sun kama majalisi, suna da majalisi da suke na majalisi Larabawa, to zama ne na shan shayi da surutu a tashi. To mu abin da yake damunmu, inda an ci nasara kan waɗannan mutanen da Kaba da Madina da Makka yake hannunsu, to muna soki ne nan. Ku san da wannan. A yi addu'a Allah ya shirye shugabannin Larabawa su san cewa musulunci shi haɗin kai. Musulunci baya buƙatar girman kai da kowa kasansa in da shi kamar mala'ikan Jibril ne ya zo ya buɗe. Suna da kasan Larabawa a buɗe, amma kasan Iran yana wasa da su yadda gin dama. Da yanzu Iran za su tara kuɗi, kamfanika Amerika sun shiga, suna da mai. To duk wannan mai sun yi mangana za su yaki sunna, za su tabbatar da shi'a. Kowa kuma ya sani duk addinin da za ka yi ka yi, amma ka taba gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka taba sabai manzan Allah, to sunan ka kai mutum banza, baka da wani asali a cikin addini. Don taba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine taba iyalinsa, taba iyalinsa shine taba sahabai. Kuma waɗannan addini shine a gaba. To ku ta addu'a, musulmin abu ya samu dan wanka ka yi addu'a, babu shakka duk wurin da ake da'awar sunna an samu a gaba. Ko nan kuma ko sunna ne a zube ake. Tsarin da waɗannan 'yan bidiyon shiyan suke da shi, shi ga gan dan wanka da kuna sunna nguwa guda ba ku san dan wanka ba har i mutu, iyayen su mutu ba wanda ya san shi. Shi sa wata yarinya da aka sa internet da yar shi'a, tambayan da aka mata ta ji ta ba da jawabi cewa an lalakal shi'a sun san menene taimakawa yan wantaka. Wanda suna da internet ai ta yi magana, wace ce ta yi magana nan? Eh, sunanta Maryam ko? Abin da ta faɗa kenan. First class shine taimaka juna. To amma na ji limai ina magana nan.
Na gaya maku akwai wanda suke sallah tare da mu a nan, yanzu hawan gina ya kama su, ba sa iya fita, abin da za ci mai gagara, kuma suna da kuɗi da, amma ba wanda ya damu da su. To wannan kuma ba jina annabi ba ne, ba jina shugaban talikai ba ne sallallahu alaihi wasallam. Duk mutum da ya zuba shi da ruhi yanda zai tausaya ma yan wansa, to Allah kuma ba zai tausaya masa ba. Zuban da muke da ba ruwan da juna, wallahi ba zan ci nasara nan duniya, ba zan ci a lahira ba. Ba cika ɗauki dukiyanka ka bayar, amma akwai ta'awuni da dan wanka da kuke tare a yi tafakul ahwalinsa, me yake ciki, me yake damunsa. Ba inda ka gan cewa Isra'il yake wasa da ƙasashen Larabawa shi kadai, shi rarrabon kan shugabannin Larabawa da son zuciya da mulki na kahara, shi yasa ake masu bol yadda aka gan dama, a kashe wanda za a kashe, a raya wanda za a raya, a shiga a gina masu matasansu, a mayar da su irhabiyun su ta kashe musulmi. Wasu ƙasashen waje da suke ginan ƙasashen Larabawa matasa, a mayar da su su ringe bombu a masallatai mutane, duk saboda haɗin kansu, rashin haɗin kansu da kowai na gani ya isa, shi na abin da yake shafin su. A nan Afirka ana farfadowa, akwai ne ECOWAS menene menene, kuma su Allah ya sa su gane da su ma sun haɗa kansu da an huta da fitina. Ba daɗi ba na a rarraba duniya kashe-kashe kuma a ta yi. Turai suke da ci gaba, amma sun hada kuɗi ɗaya, sun hada sojoji ɗaya, aya suke fassara shi, mu ayan kuma muke takawa. Kun san abin da ake ciki nan, fitinan da shi aska yi a nan, shaka samu kungiyoyi wanda ba san abin da suke goyi bayan su, kuma abu ya lalace, kuma sha zuwa ce musulmi. Kana gan su ba ruwansu da wani shi, duk abu ya lalace kuma sa ce musulmi, babu da ya dame su. Su sauraka duk musulmin da yake da kishi, yake da ruhi, ya addu'a yanzu an lai kare musulunci, an lai kare Qur'ani, an lai kare gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an lai kare sahabbansa, an lai kare musulmi. In ba haka ba, in dai rayuwa za ka yi, ka ci, ka sha, ka yi aure, ka mutu, to kai da tunkiya duk dai kuke a cici. In dai shahawa ne, ka rungume mace, ka kyankyasa yaya, ka samu gidaje, ka ci, ka koshi, ka mutu, kai da dabba duk dai kuke. Ka damu damuwan da ya taba jininka, ka yi farin ciki don farin ciki ya taba jininka. Na shi na abin da zan gaya muku, kar mu ringa karatu babu aiki da shi. Wallahi mu tashi mai addu'a, an sa ajina gaba, an sa suna manzan Allah gaba, an sa Qur'ana gaba, an sa masu ajina gaba. Amma shi wanda yake bin labarai zai ga abubuwan da yake akwai. Wancan sati mun yi bayani akan almabahas sabe. Kuna da takardan zan karanta ko ba saya ba ne ko? To, ku duba safa 373 ko? Ku koma wa qawlu jumlatu qawlu fi hazi mas'ala. Na ba ta gane. Mun yi karatu na biyu cewa saɓani malamai zai koro su. Ya ce fi hazal hadis, hadisin da muka karanta can Abu Dauda, wa huwa hadis mashhur ma'ruf inda ulama Hijaz. Ya ce hadisin da muka karanta, hadisin da ya nuna cewa mace ta yi takaba wajen da mijin ya mutu, hadisin ya ce hadis mashhur ma'ruf inda ulama al-Hijaz. Hijaz shine Makka, Madina, abin da ya shafi Yaman da waɗannan kasan Hijaz, Ta'if, waɗannan su ake kira Hijaz. To aka ce manyan malamin da suke wurin haka suka fahimci wannan hadisin cewa mace ta yi takaba wurin da mijin ya mutu, ta yi takaba wurin. Wal Iraq, kasan Iraq ina da faɗi, ba kasan Iraq na yanzu ba. Me suka yi ittifaka kai? Annal mutawaffa anha zawja alaiha an ta'tadda fi baitiha. Mace da miji ya mutu ya bar ta, ta yi idda ɗakinta, wala takhruju minha, ba za ta fita wurin ba.
Wa huwa qawlu jama'atu fuqaha al-ansar amsar, shine jama'a gungun fuqaha na manyan-manyan garuruka kamar Madina, bil Hijaz wa Sham wal Iraq wa Misra. Waɗannan duk garuruka manya-manyan shine fatawan malamansu. Wa bil khas, ya ce a cikinsu Maliku, Imam na Maliku namu, wa Shafi'i da almajirinsa, wa Abu Hanifa wa ashabahum wa Thauri wa Auza'i wa Lais ibn Sa'ad. Waɗannan duk sun tafi cewa wurin da mace mijin ya mutu ya barta, a nan za ta yi idda, a nan za ta yi takaba. A kansa muke magana jama'a. Ya ce to in ka ciro waɗannan tabi'i tabi'an, to huwa kaula Umar, shine fatawan Shahidina Umar wa Usman wa Ibn Umar wa Ibn Mas'ud wa gairuhum. Waɗannan gungun sahaban ra'ayinsu kenan cewa macen da miji ya mutu ya barta, gidan da aka mutu aka barta, gidan miji, a nan ne za ta yi takaba. Okana Dawud wa ashabahu, Dawud Zahiriya kenan da mutanensa, yazhabuna ila anna mutawaffa anha zawjaha laysa alaiha an ta'tat fi baitiha wa ta'tada haisu sha'at. Shi kusa kauli na biyu wajen wakana. Mun gama maganar farko ko jama'a? Kaulin farko kenan cewa ga kaulin suna Imam Maliki, ga kaulin sahabai, ga manyan-manyan garuka na kasan musulmi, kasan Iraq, kasan Misra, kasan Sham, kasan Hijaz, ga ra'ayinsu kuma ga manyan malamai a kansu. To a ce wa kana Dawud, shi ku gya lamba na biyu. Sauran mazhaba kuma na Dawud Zahiri ga ra'ayinsu shi kuma. Dan Allah ku fahimci karatun fa. Sabani malamai kauli nawa kenan? To shi ya ce wa kana Dawud, shi ku ce lamba biyu, kauli na biyu. Kana Dawud Zahiri wa ashabu yazhabuna ila anna mutawaffa anha zawjaha, matan da mijin ya mutu ya batta, laysa alaiha an ta'tadda fi baitiha, ba lalle ba ne ta yi idda gidan da mijin ya mutu ya barta. Me yasa? Wa ta'tadda haisu sha'at, tana da zabi ta bar gidan, ta je gidan iyayenta, ta je gidan ko ina ta yi idda, ba lazimi ba ne ta saya gidan da mijin ya mutu ya barta. Mangana nawa kenan? Kun fahimce mangana ne ko? To li'anna sakan inama wurda bihi alquran fi mutallaqat, ya ce wurin da Qur'ani ike umarni cewa mace ta zama wurin da miji ke askinu hunna min haisu sakantu min ujidukum, faranta ma mace ta zauna a gida. Su Dawudu Zahiriya sun ce ana faranta ma mace ta zauna gidan miji ne wanda aka sake su sakin komai. Kuna gane karatun? Eh, sakin komai ba abin da ya shafi na mutuwa ba. Allah ya sa kuna gane karatun. Ba za ku ji marmarin karatun ba, shi wata rana an koro maka manganan ana zaune kuma ka san kaulin amma a rude kake saboda kamar da hankalinka ba. Kuma kun isa in an tambaye ku ba da jawabi, kuna yi karatun. Karatun ba wai mutum shi yana da sanda rawanin sai kai sama ba. In dai an zo gidanka ana rigima cewa mutum ne mace ce mijin ya mutu, yarwan mamacin suna so su fito da matan gadangada a gidan, saboda kun san halin da ake cikin kasan nan. Ana sa fito da ita tana kuka, marayu suna kuka, sun ce tun da ya mutu ta fito gidansu. To kana suka raba hukunci da me? Da irin waɗannan karatun ne. Shi ka ce ba dama fito da ita, ba dalilin da fito. An ce gidan haya na ku ce a biya. Me dalili? Kun ce to wannan fatawan fa shine fatawa Abdullahi Ibn Umar, shine fatawa Ibn Abbas, shine fatawa kaza, shine fatawa malamin duniya. A bar ta ta yi idda wajen da take. Lokacin kana da karatu ka faɗa wannan, shi ka yanke hukunci da ba shayin bala'i ba. Na fara kuna gane karatun. Kar ku rena kanku kullu kuna masu ji ku zama muridai ba ku da naku. Kuna gane karatun? To wa min hujjatihim, su hujjan su Dawudu Zahiri, anna mas'alatu ikhtilaf, akwai saɓani. Kalu suka ce Wa hadha hadis inma tarwihi imra'atu ghair ma'ruf. Su Dawud Zahiriya suna so soki hadisin can wanda muka faɗa, muka kafa hujja kai cewa matan ta ce ga abin da ya faru. Hadisin da muka karanta, macin da muka karanta, sun Zahiriya tun da suka ce duk wurin da Allah ke ba da umarni a ce mace ta yi idda zaman gida mijinta, sun ce matan da aka saka ne, ba matan da za su yi takaba na mutuwa ba. To dole su soki wancan hadisin don samu dama ta kafa ra'ayinsu. To ku bi hanyar da suka soki wannan hadisin, ku saurare ku ji. Sun ce farko, inna ma tarwihi imratan ghair ma'ruf, matan da ta ruwaito hadisi fure, ce mace ita kadi ta ruwaito hadisin kuma ba san ta ba. Bi hamla ilmu, tana da ki wani ilimi da ba san shi ba, ba san hadisin ba, ba san ta ba. Ta kaka zan bari maganganun mu je mu riƙe irin dai maganar ta can na abin nan, abin na can Jamila. Na fata kun gane. To ijabu sukna, ijabu hukum wal ahkam la tajibu illa bi nasr kitab aw sunnati sabita aw ijma. Wajibta ma maskuni mace ko ai hukuncin akan ko yayi ko bai yi ba, bai zai zama wajibi akan musulmi ba ila bi nasr kitab, shi da an samu ayan Qur'ani aw sunnati sabitan, ko a samu sunna da ya tabbata, au ijma ko malaman ijma. Sun ce waɗannan abu ukun babu. Wata mace ne ta ruwaito wani hadisi ba senta ba, shi samu ba ruwanmu. Mace tana da dama ta je ta yi iddan takaba ko ina ta gin dama ta je ta yi. Allah ya sa kuna biyo mu. To lala wanda bai gane bai tambaya. Karatu ba yi karatun zuku. Suna gane. Kala Abu Umar, Abu Umar ina nufi shi Ibn Abdulbarr, wanda Ibn Abdulbarr babban wanda ya hidima a cikin sharha na Muwatta Malik, manyan malaman mazhaba Malikiya kenan. Yake cewa amma sunnat, shi Ibn Abu Umar alkunyansa kenan. Ku ringa yin alkunya ko ba ku da 'ya'yan ko da yake Boko Haram sun hana mu baban wane, su ba su da suna baban wane, Abu Fatima, Abu Maryam, Abu waye. To amma mu yi sunna don kara kashe wannan sunna. Ba za su hana mu ba. Su ba za a san suna kika mutum ba, abu waye, abu waye, abu waye, dan ai barnan. To mun ce abu waye, abu waye na sunna, mu yi wannan. Kuna ga muna faran don a gana jini ne. Gara mu fada gaskiya mu mutu, ku rayu ku ya jinin kirki. Da yi shiru wasu su bata. Ka san matashi ina son wajen da a ce Allah ya yi kaza. To ana ta yaudaran ku a yi hukunci, a yi jihadi, a tabbatar da hukunci, a tabbatar da jihadi, a yi rayuwa, a kashe kafirci. Al'amarin kuma ba haka yake ba jama'a. A kan ajini kuke, akwai kuren da aka yi ne, amma kan daidai kuke. Kuna sallah, kuna zakka, kuna hajji, kuna komai, musulmi ne kuna ji. Yan wanku suna mutu da kalman shahada, kuna ji. Musulmi ne kuna zuwa hajji. Kuren da aka yi shine akwai tanzim da Turawa sun mallake mu, ba samu dama, shine sadda haddi na barawo da menene. Amma duk abin da ake na ajini, rukunin ajini da komai ajini kuna yin sa. Ba ɗaya da aka kafirta ku ba zai yi ba. Shi wanda bai fahimci addinin ba, ba haka addini yake ba. To amma dan mutum da aka zo yana da dan ko koma Adwal Bayan na Imam Sinkiti, ya tara wa mallami hakum nan, zaka ji ɗanɗanon ilimi. Don shi Kur'ana kansa yake. Shinkiti bai iya rubuta sunansa ba, haka rubutu bai zai iya ba. A kwance yake, dukkan Kur'ani duk hadisin duk a kansa yake. Ku ji safa nawa yi wannan hukuncin. Ku koma Imam Sa'adi, tafsirinsa ya yi mangana abin da ya shafi musulmin da sun samu kansu dauran da ba ya hukunci. Ya zo ƙarƙashin akan ayan da Annabi Lutu yake cewa ina ma na samu, Allah yake cewa ina ma samu jama'an da za su kare ni. Can ne Imam manyan malamai suka fassara musulmin da sun samu kansu kasan da akwai tsari ba tsarin musulunci ba. Barantanan mu akwai tsari na musulunci namu, muna haji, muna zaka, ba wannan ya danne mu, balma mu zaga arne yadda muka gin dama a kasan nan.
Kuma mu yaji ni mu yadda muka gani nan kafir ya taba mu, mu taba shi. Kuma mu yabin da kawai ligima a cikin bani gilidin mu ne, sabo Allah ne, shine rashin sadda haddin mu tsakanin mu ne, ba bature ba ne, bature bakake ne wanda kuma tafiya ilimi na tafiya. Kun san dai Allah shekaru 50 da ya wuce yayyenmu da suka yi boko, mace ta fito secondary aji 6 ko primary, kai da baka yi karatun boko ba an ce da kai ka aure ta ma ba za ka iya ba. Boko ya nuna shekaru 50 da ya wuce, rawa da iskanci bokun da ya wuce da bismillah ba san shi ba. Yanzu za ka samu talibi na jami'a ya haddace Kur'ani, ya haddace ajisi, ina gyan aya. Ba ilimi ba ne. Da Malam Abubakar Gumi zuwa ya je ya doki fatan, ya doki kan sakare a yaki, da yanzu babu shi ba da'awansa. Amma yanzu ka je Makka, in kana so ka mika hannunka ka doki Kur'ani, za ka doki tafsir Malam Abubakar Gumi ne. Ka je Senegal, in za ka zo ka ɗauko tafsir Malam Abubakar Gumi ne. Da na je tafsir wani gari a can, suka ce Malam Abubakar Gumi sahabi ne. Me yayi? Dududu me yayi? Dududu shekara nawa mala yayi? A zage shi a ce bai iya ba, a doko Kur'aninsa a ce nahu bai iya ba, a ce bai iya ba, ina nan a ce haddasana daga gaske ke yi. Allah ya karɓi kayansa. Daga nan Makka zuwa har Senegal an san waye shi, kuma ya mutu ba wanda yake bi shi bashi, kuma ya bar addininsa ya tafiyansa. Ka ce da shi kafiri ne. Da wanda ya zo shekarunsa bai wuce 30 ba, ya doki bindiga a yi addini ko a mutu, bai san komai ba, tayammun ma ba zai koya maka ba. Shi wa malami hukum. Wannan muke so ku gane, gara su kashe mu, mu faɗa, ku fahimci addini, saboda matashi kawai so yake jin aya abin da ya gani mai yi. Addini ba naka ba ne, addini na Allah ne. To sai ba mahlukin da yake taka kasa ina da tausayin irin manzo Allah sallallahu alaihi babu. Haka addini yake. Ku fahimci addinin gaskiya ku huta. In ba ku fahimci addini ba, wala za ku yi barna a kasa da babu. Duk abin da ya shafi ƙasashen Larabawa kenan. Diktatori da a bari yara ba su saya ba, duk mutum ya yi karatu ko yana da dama ya fassara abin da ya gani dama. Shi ne wannan fitinan da muke ciki. Amma Allah ya ba mu rabbaniyun. Kuna gane karatu? To Abu Umar yake cewa amma sunnat fa thabita, ya ce sunna cewa mace ta idda ɗakin da mijin ya mutu ko gidan da mijin ya mutu, ya ce ku zahiriya fada kuka yi sunna dai tangare yake. Bihamdillah, ya ce mun gode ma Allah sunna ya tabbata. Wa ma ijma, ya ce ijma fa mustagni anu ma sunna, ya ce a ana sunna ka ce kuma ijma. Ai ba zai yi ba. Sunna ya tabbata, menene ijma'a? Eh, jiya na ji yan shiya sun ce wai wahabiyawa da ahli suna kafirta jama'a. A'a, wani wan babanmu ne kawai ana cin sarka uku. To shewansu da suke da'awa suna sun hana su ciyar sarka uku ba kyau. Mutum kuma sun kai shekara 60 haka, su a can suke ci abinci sarka uku a dan hada abun na ci. Shi an zo an gaya masu dalilan da sarka uku ba kyau, kuma ya gano ina da hankali, shi mai haddace Qur'ani. Da na dawo daga sojiya shi ya ce Malam Abraham zo nan. Ya ce mutanen naka sun wahar da mu, suna ce sarka uku ba kyau, kuma muna yi ne domin a yi addu'a gawan isam soki. To amma sun iya karatun Qur'ani, amma mafi yawansu suna cin haram, ba irin namu ba. Wani haram suke ci, kuma matasa ne, muna kwance da dare muna jin zance su da yara mata cici. A ce wai mu da muka ci kuɗi mun ci sarakan na ake wahar da mu. Ya ce abun naku ban gane ba. Waɗannan mutanen da suke wahar da mu kam ci saraka uku nan sun soye nama alade. Indai haram ne, sun soye nama alade sun sa ƙarƙashin gadonsu suna ci. She mu muna ci nama mushen kaji, a ce don me muke ci mutum kaji? Kuna jin karin maganar sa? A ce su sarka uku suka saya. Amma wanda suka zo suke nama cewa kaza kaza ne, su suke abubuwan da bai dace ba. Matasa na ana jin kurinsu da dare yaran mata su zo suna hana su. Shine shi'a. Ka zo ka kafirta sahabi, ka zo ka ce sahabi ka kafirta, ka lance sahabi, Ka zo ka ce mu Wahabiyawa ko mu Ahlus Sunna muna kafirta musulmi. A dan Shi'a, in zan kafirta ka da iyayenka, ruwa zan sha da nono, ba zan ji wani abu ba. Eh, duba wasan yara. Ka kafirta shi na Bakar da Umar da Usman da na Aisha, ka ce ni ke kafirta mutane? Akwai raina hankali a cikin wannan. Abin da suke ma yan boko namu kenan, no no no, Wahabiyawa suna kashe, suna ta kafirta mutane, wai a yi wahada, a hada musulunci, wai kuna ta kafirta mutane don an ce abota Allah shi kadai. Kana mangana bota Allah shi kadai yana masu ciwo. Abota Allah shi kadai, a daina bota tarkace, suna jin ciwo. Shi ne muke kafirta mutane. In ka je wajen boka ka iman da shi, muna da hukuncinsa. Ka bota wani ba Allah ba, muna da hukuncinsa. Shi mutum da ya sa baki rawa ya kafirta na Aishatu, ice ni nike kafirta shi? Kamar mutum da mai ci mushen alade ya zo ya ce na ci mushen kaji. Hey jama'a, haka ne suke wahar da yan boko namu. Oh no no, ana kafirta mutane, ana wani mun kafirta jama'a, ya buƙata hada kai. Hada kai da wa? Wanda ya zagi na Aisha, wanda ya zagi shi na Bakar? Hada wuya, hada wuya mu ba za mu yi ba wallahi. Zancen banza kawai ne, zancen banza kawai. Wallahi mutum da bai yi karatu ba zai shawara wai hada kai. Wallahi a ce wuya da kafa, wallahi ba za a yi ba. Babu mu ba wanda ya kafirta na Aisha, wallahi babu da ya hada mu da su ila yawmal kiyama. Ajinin su daban, ajinin mu daban. Ina ruwansu da Allah? Mutum da sun hada kai da Kirista su zage mu, su hada kai da Yahudu, su doke Quran su ba shugaban Rasha, amma mu ne kafirai. Duk waɗannan matasa ku dai kawai matashi na gana fare ta, ana duka ƙirji, ana tafiya, ana mutu a tafi a tashin kiyama an sa ka kaburi, zaka nemo gaban ka ba za ka gan shi ba. Gaban ka da kake muta da shi za ka gan zai shiga kwakwalwanka, wala zaka yi bayani nan ba wani zai ce ma komai. Amma mutane ka je ka yi, Allah ya soko da cuta iri-iri, daga nan zaka da kwance ka mutu. Ajinin manzo Allah zaka mai da shi zina da iskanci. A ce wai ajini ake yi don shawa akuya. Ike cewa la'ana itlafu iza nazala fi mas'ala, ya ce sunna ya riga ya tabbata, ai manga ta kare. Sunna manzo Allah ya tabbatar, manga ta kare. Gimam da sauran yan waki na inda hadisi ya tabbata an ce manzo Allah ya cike yanda ka ga ranar ta bayyana ba gan tauraruwa, haka ne magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai ijma kuma sunna manzo Allah ya tabbata, ijma tare duniyan baki ɗaya magana manzo Allah ya fi kowane magana. Wannan shine abin ji. Mai ba ruwan mu da wani magana tabbata. Shi yasa kake ga muna inkari wani salati ba na manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Mutum ne ya zo ya ce wai an sauko masa salati fiye da salatin da ya fi kowane salati. Kaga a wurin namu ai shem doki magana da akwai musuwa. A annabi ne fa shugaban talikai, khatamal anbiya wal Imam muttaqina. Wahayi ya zo masa da an tambaye shi shiru, ya ji ina jin Arabiya fiye da kowa. Ya zama salati shi shiru? Kun karanta annabiyu bi ghairi wahayi la yatasarrafu, baya musu shance zai yi wahayi aka soko masa. She wani daga cikin musulmi zai ce Allah ka bani salatin da ya fi na annabi, kuma wani mala'ika ya soko masa. Daga nan ma ban yarda ba, ban taran zo in karanta ta. Legima mu kenan ba a gane mu. A'a, wandan Allah zai zo ya ce wai Allah ya bashi wani abu ifi na annabi. Wannan kuma ku duba ayan, ku duba wanda ya faɗa haka ya matsayinsa cikin addini, ku duba. Eh, kamar mutum zo yanzu ya ce Allah ya bashi wani sallah da ya fi sallah da muke yi. Ma'ana ai zaka ji wani abu in kai kana tare da manzan Allah, zaka ji wani abu. Ma'ana ina ma manzan Allah kishi kenan, Allah ya bashi nasa da ya fi na annabi. Annan ma ya za ku fada mutum in dai dan kirki ne, wa zai fada ma babansa haka? Barantana annabi wanda ya fi uban ya fi kakannin, shine khatamun biya, ka zo addinin da ya sauko da shi har ka zo karena a ce a baka fiye da shi. To ligimar mu kenan da jama'a, ba mu yadda ba, ba zan taba yadda ba, ba mu yadda wanda ya yadda ba. Ai haka zan tafi, saboda muna da dalilai da yawa. Abin da ya fada daban ne da abin da mahaluki mu haɗu duniya baki ɗaya. Kaga Ibn Abbas dan mazhaban namu ne ya ce sunna ya tabbata, kuma ina zanzan ijma'i a hadu duniya hadu da ajanu mangar manzan laifi kowa. E kowane bani adam ciyawa ne, shine ice.
A zo a ce wai ijma'a, ka gani wannan shine karatu. Ku gane wannan, wani yaudare ku a banza ce malamai sun tattauna. Mangar manzo Allah ya tabbata kuma ce malamai sun tattauna. So ai malaman ce yake cewa kanat hujjatu fi qawli man wafaqatuhu sunnatu wa billahi tawfiq. Yace duk abin da zaka yi bin da sunna ya tabbata shine karatu. Na fata kun gane. To zai koro mangana zan dan ba ku alama ne don sati mai zan ci ga mun daidai muna Abu Daudan nan, zan ba ku alama ne ku je gida ku karanta, kuma kun nuna yanzu. Yace wa kad ikhtalafa fuqaha rahimahumullah fi hadhihi mas'ala ala qawlain. Yace malamai sun yi saɓani akan wannan manganin kaul mangana guda biyu, cewa mace wanda mijinta ya mutu ina za ta yi idda. Mangana guda biyu ne, mun koro manganan farko ga yadda zahiriya suka tafi, ga yadda manyan-manyan sahabai suka faɗa. Kaga amana ilimi ba zage su zahiriya ba, su ma malamai ne, to amma za a sa kaulin kowa a mizanin a gani. Wannan shine ilimi. Na fatan gane. Inna mutawaffa anha, ya ce alkaul awwal, mangaran farko, inna mutawaffa anha zawjaha yajibu alaiha an ta'tada fi baitihi allazi tufiya wa hiya fihi. An ce mace da mijin ya mutu ya bar ta ta yi idda gidan da mijin ya mutu, ma'ana gidan da suke, gidan haya suke ne, aro suke yi ne, nasa ne, ta yi idda nan wurin. Ku gane wannan zancen don kar wani Allah ya gyarbe shi dan wansa ya mutu ije i hada kai da wasu fitinannu a fita da yarin matan don bata hada kai aure ta ba, sha wulaƙanta ta fito da ita a gidan. Shanin ku kenan, an je nemo ta aure ta taki, sha sun fitinan za kore ta a gidan, ba tosayawa ba kula da 'ya'yan da aka bari. Ya ce to wannan maganan wa bihi kala Hafiz ibn Abbar, ya ce haka ne Hafiz babban malami na Ibn Abbar ya faɗa wannan magana cikin al-Istizkar safa 2 3, safa 2 2 3, kun duba kasa a cikin Tamhid. Na fatan gane Tamhid da a cikin Istizkar za a gan shi. Na fatan gane. Wa huwa mazhab Hanafiya, shine mazhab Abu Hanifa da Imam Maliki da Shafi'i da Hanabila, wa ikhtiyar alamat Ibn Qayyim rahimahullah. Yace duk wannan maganan ga manyan malamai suka tafi akan wannan. Kaulu Thani, kauli na biyu, annahu la yajibu alaiha an ta'tata fi baitihi wa ta'tadu haisu sha'at, shine maganar zahiriya can da aka fara. Mun ga mun maku bayanin manyan malamai can, to ana korkowa da dalilin sananan. Na fata kuna gane karatun. To innama la yajibu alaiha an ta'tata fi baiti wa ta'tadu haisu sha'a, wa huwa marwi an Ali, an ce wannan maganar nashi na Ali ne, wa Ibn Abbas wa Jabir wa Aisha radiyallahu anha. Wai an shiga da mu kuma duniya daban. An ce da mun san zahiriya na ma yanzu an shiga da shi na Ali, an shiga da shi na Abbas, an shiga da Jabir, an shiga da Aisha, to za a yi yaki kenan. Tunda da wanda muka sani su Abdullahi shi na Umar wannan, to za a duba kowa da dalilinsa. Wa bihi kara ta'ifatun min tabi'ina, a cikin sa akwai tabi'ai minhum Jabir bin Zaid wa Hasan Basri wa Ata, wa huwa mazhab zahiriya. To can aka ambaci mazhab zahiriya kawai. Wa bihaza yatabayyana an Hafiz ibn Abbar, wannan zai bayyana maka Hafiz ibn Abbar rahimahullah wafaka mazhaban malikiya fi hadhihi mas'ala. Shi Ibn Abbar wata na ikan yi fatawa idace da mazhabansa malikiya, wata na ya ga dalili kuma shi aje mazhaba ije. Ka san shiya suna kafirta mu cewa mu ahli suna mun lalace addini, muna da mazhabobi, mun bari littafi Allah da suna manzo Allah, mun ce muna da mazhabobi, addini mu yayi yawa. Ina daga cikin abin da suke soke mu, saboda su jujaye ne. Bayan da za a yi Imam Maliki muke bota ko kauli ne, ilimi ne, su yi tumbata sun taɓa ɗauka, amma suna kafirta ma kan waɗannan ra'ayin da bai nuna ba, ba san komai ba. Imam Maliki Quran zai tace ya fito da ilimi shi ka amfani da shi, amma ba ji ne ya kafa ba a bi shi ba, tuta bakin tuta ya fito da shi muna bi shi ba. Mangana ce yi na ilimi kuma dole hankalin ba ɗaya ba ne. Wani in ka biya masa karatu so 50 ba zai gane ba, wani so ɗaya gane, wanda ya gane shi muke fahimta karatunsa mu bota Allah da shi, shine mazaban. Ba wani addini suka saba ba, ba ku da kuke buga ƙirji a tambaye ku ba dalili ba ruwaya, mangan fatarwa ma babu shi, buga ƙirji shi na ji ne.
Ba wanda ya kafa mana jini waɗannan manyan malamai fassara mana jini suke, wanda ka ga dama ka yi, wanda bai dace ba ka aje shi ka wuce. Na fatan gane. Al'adilla zai kawo ma adilla ko da istadala ashabul qawl awwal. Suwaye ne wannan jama'an farko? Suwaye wanda suka ce me? Wanda suka cewa a barta ta yi idda gidan da take, ko da mijin ya mutu ba gida, ku dangi ku mata gidan haya ta gama wata 4 da ya watanni ne, amma ku mai da talauci jambaki. Billahi lazim za ku mutu da talauci in ba tosai. Ba kwa son ɗaukar nauyi, kuma ɗaukar nauyi shan lai kawo mafita. Sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wallahi duk mutum da zai doki nauyi mutum, shan lai doki nauyinsa. Ai mun karanta hadisi lokacin za a je fagen yaki, manzon Allah yana zaune sallallahu, wani abu ne ina cikin wani damuwa. She wasu sahabai wanda suka yi hijira daga Yaman ba su da komai, suka zo suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mana abun hawan ma mu tafi bagen yaki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ni ma ban da shi, yanzu ban da shi. Kafin su je gida an kawo ma manzo Allah rakumi guda 9. Shi ya kira su ya ce ku zabi guda 3 wanda za ku iya hawa ciki. Kuma lokacin yaran sai ya ce wallahi ban da shi, kuma ba zan ba ku ba, ban da shi. Da suka zo ce manzo Allah kar Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya sa rashin albarka albin da muka mun masa maka, gashi ka zo ka ba mu rakumi mun masa maka, baka da shi. Ya ce a bani na baku ba, Allah ne ya baku, ni ban da shi. Rinsuwa ma baka fara ciki kuɗi bani na baku ba, Allah ne ya baku. Ina zaune wajen da yake aka kaura kumi ba yadda za ka ɗauki nauyi ka gani ba, ina bayarwa tun da bashi da ce babu shan lai kawo. Duk mutum da baka da shi amma kana so ka yi shan lai baka, amma kullum kana da shi babu shi, ka ta ruwa ka tafi cinan ka tara su ba jama'a za ka sha mamaki. Wannan mutuwa Najeriya kowane irin sababi mutuwa yana nan. Ka ɗauki titi zuwa Zaria nan, kana tafiya motanka ga rami baka san shi ba, shi ka fada cikin lalace motanka mutu. Waye an ce ai ai accident shi ke, ce eh shi ke na birne ka. Ba abin da ya faru, yan fashi ma sun shiga gidan ya yaushe yan fashi ne an gaman. Sababi mutuwa gashi nan barkatai, ko ta ina zaka iya mutuwa. Ka zo ka wasa da jini. Hawan gini ke na da ban san shi ba. Haka kawai mutum kana tafiya ka fada kai bakin ka yana me wai hawan gini ban san shi ba, ban san na ko fito ba, a ce hawan gini bakin ka yana yoyo shi ke na ka gama yawo kenan. Ai let's okay. Ya ce wa bihaza ya tabayyana to ya ce dalilin farko istalal asabu qawla Awal bima ya ce dalilin Awal qawluhu ta'ala la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujuna, suratul talaq. An la ce kar ku fito da su a gidajensu kuma kar su fita. Ya ce ya shafi mace wanda an saka da wanda mijin ya mutu, duk sunan su mata, duk sunan su mata. Mace ne aka daura aure mijin ita mutuwa daban da idda. Mutuwa tana kula da sunan matanka, ba ruwan in ka sadde matanka ba ka sadde ta ba, ma dama sunan matanka ne. An je daura aure, yarinya ta ci ado, an doke ta biki, kafin a je wajen an daura aure shi an ce an goya mutu. An yi wannan? Aba shi sake tambaya ban na kasa gane. Ana yawan tambaya. To kaga ita yanzu abin da shari'a ke kallo a nan wurin, za ta ci gado, za ta yi takaba, kuma ta ci sadaki. Shi ajini na kallon waye matansa. A ina she ta je can gidan miji, ai kansa muke mangana, sunanta mata aure. Me kake cewa ne? Da sake ne za a wannan ta ci komai. Kuna gane? Shi zancen mutuwa. Aba shi sake tambaya, na gan ba tambaya shi wani abu ya faru.
Ku fahimce ni da Allah mana shiru. Haba, na ga tambayan yayi wa ni ban sai na kawo masa Allah ashe ya dace da wani waƙa. Saki ta tambaya ta. Shi mutuwa ina kallon mata mutum ne, baya kallon saduwa. Matan su ake mangana. Shi dai abu ɗaya ne irin aure na mutane da yarinya tana shekara 1 shekara 2 aka kama cewa an aura ma mutum, an ba shi, an daura aure. To shine ba ta idda, amma za ta ci gado. Sunan da aka da kulla aure, to Kur'ani ba ruwansa, sunansa matanka. To idda da sadaki da gado ya shigo. Can sakin wawa shine magana yake. Saki a can mace na an sake ta sakin wawa baka sadde ta ba, nan ba za ta idda ba. An loko yarinya za a kawo man kawai ka dan taba abun ka dan wiwi, ce an sake ki, to za a ce to sannunka ta tafi, ta ci ribin gado kuma rabin sadaki, kuma ba za ta yi idda ba, ba kuma komai. Daga nan ta kuma ta san miji ta aura, kuma dole miliyan da ya kaba tana da 500,000 kuma ba gado. Ta je can ta sake fara jambaki, yarinya ce budurwa, kana nan kana ce wallahi tallahi ta je ta aure. To amma shi mutuwa ta mutuwa tana kallon sunan waye matansa. To kaga to yake ce indai har an fassara ya wala tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna, ya ce ai ita matan da aka mutu aka bar ta, tana ciki, tana cikin matan. Dalilin farko kenan. Yace wajh dalala, ya ce dalilin da yake fuskan dalilin da wa cikin aya, annan la ta'ala naha al-mu'tadat min al-khuruj, an la hana matan da suke cikin takabakar su fita gidajensu. Nassin Qur'an abin da ya fara cikin suratul talaq kenan. Yace annan la ta'ala naha an mu'tadat an khuruj min buyut asna idda, lokacin da suke idda kar su fita. To mun ba su fito gidansu ba, gidan wa za su yi? A gidan mijin ne. Kuna gane karatun? Wal bait mudafu ilayhinna wa huwa al bait la takhrujuhunna min buyutihinna. An idafa ce gidajen su, gidajen shine gidajen da suka mutu, mijin ya mutu suna ciki. Ai idafa kan gidansu ba gidan iyayen ba. Huwa bait alladhi taskunuhu, bait gidan da take zauna a ciki. Falazima an ta'tad mutawaffa anha zawjaha fi baiti zawji wujuban, wajibi ne. Wannan karatun da Allah ku riƙe shi, na fata kun gane. Allah da ya ce wala tukhrujuna min buyutihinna, saki ne kawai. Eh, an ce kawai saki ne kawai. Eh, karatu yana zuwa saki na to kaddar saki ne. Mutuwa kuma ya fito da sunan matan ba matansa ba ne. Ba mata ake mangana ba, ba matanka ake mangana ba. Mutum ya mutu yau, matan daga mutuwa za a ce wannan matan ba matansa ba ne. Kamar da su domin matan wanda aka saka. Edu saki da mutuwa dura rabuwa da mace ne. Me yasa ka raba su? Me? Eh? A ce su makar su fita matan. Wala tukhrujuna wala takhrujuna. Karanta aya. A karanta. Ai kai ma haddace ne. Shi sa Qur'ani ya sai irin ku, shi sai kawo guda biyu. Kaga Qur'ani da ya ce wala tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna, ya san zaka faɗa aka kawo Qur'ani. Na aya ne. Qur'ani ai ba wasa, gwamnati ne. Kawo maganan duk kowa, duk yadda ka kai zaka gane aya. Qur'ani haka yake, gwamnati ne, ayoyi ne masu tsada. Ko bici ake karanta kana da iman zaka gane ko magana ba dan adam ba ne. In imani ya ishe ka kana ji ana karatun Qur'ani shi ka farka. Ma'ana musamman ka san me ake cewa. Ya ce a dalilin sani, dalilin na biyu, hadisi Furai, hadisin da muka karanta a can, bint Malik bin Sinan wa hiya uktu Abi Sa'id Khudri. Shi na gaya maku, in dai kana unguwa ba san ka ba, Akwai wanka, an san wannaka a cikin gari, an san babanka, to ka jinjina zuwa babanka ba haram ba ne. Amma ha kawai ba ku da alaka da wani mai kuɗi garinku, an tambayi dan gida wane na gidan mai kuɗi don ka zuba da abin nan usulinka, ko babanka kuturu ne makaho baya gani, to ka ce shi ya haife ka. Amma duk kauce-kauce gidanku ba mutane ba ne, wala ka cuce kanka. Lanna na ji ana ma interview wani irin ƙananan kabilu na nan, kasan yan jarida da sokanan. To America ne ina gani dan na gida ne ina aiki safara a can, ana masa tambayoyi ina kauce-kauce, baya so ya ce da shi dan kabila kaza ne, ina kauce-kauce. Mana Allah ya laifi ya harce shi a cikin kabilan da ba su da yawa. Allah ya sa kabilan ku uku ne ka faɗa. Allah haka ya so. Ina ruwan Allah wani zance abin nan. Ba wani kabilan da aka rena a duniyan nan a ƙasashen Larabawa su kabilan su Bumbaz. Bumbaz da kuke jinsa, babban malamin duniyan nan da ya tashi maraya ne. She lokacin da ya kai shekara 10, she idonsa ya tafi. She da dare yana kwance, she kanwa mahaifiyanta ta zo suna zance da mahaifiyanta. She kanwa mahaifiyanta na gaya babar Bumbaz ce Abdullahi yanzu gashi miskin maraya kuma yanzu baya gani, dai Abdullahi me zai ci a duniyan nan? Abdullahi me zai tanka, me Abdullahi zai iya yi? Bumbaz ya ce ina kwance ina jin su, shi na ce Allah zai ciyar da ni. An waye gari a mamlaka Sarkin Fahad ina kira Bumbaz walidi, babana. Ba wani abu ne, Allah ne daga shi. Kuma ba yadda za a yi. Billahi lazim Fahad ba shi da lafiya, ba iya tafiya, amma ba taba rasa mai a Makka ba saboda taruwa ko haji, shi ranar da an jana'iza Bumbaz. Kawo baya gani. Fakir miskin. Amma Allah ce man yattaqi la yaj'al umru yusra. Ku daina riya talibai da neman shishigi don an maka kabar kana neman suna. In Allah ya ɗaukaka ka ba wanda isa ya daka ka. In Allah kuma nema kake da fafutuka za a danne ka ka wuce. Malam Abubakar Gumi so na doki tafsirinsa. Wani yan bida su ce nahawu guda wuri 80 ne, kaza ne, bai iya ba, bai iya nahawu ba, bai iya mantiki ba. Ina nasu? Ai jama'a, ka yi dan Allah, ku daina garaje don an maka kabbara masallaci, ka ringa hura hanci, ana wani iskanci, ba za ka je ko ina ba. Wallahi, ka yi dan Allah. Ya jama'a, a ringa lissafi. Wallahi mutum da ya zama da wannan bawan malam, lokacin zan tafi soja shekar 36 da ya wuce, manyan malaman sun ce, Malam Abdulwahab, in ka je mutane na ba sa salata annabi. Ba sa salata annabi Makka, shi dai ranar Juma'a kawai. Liman ya ce wa sallu alaihi, sha ce sallallahu, sun ce shi kenan. To na je shi aka karɓe ni a Makka, ba kai ni Madina ba, Makka aka karɓe ni da iyalina. Ita kuma ta samu Ummul Qura. To ina zaune lokacin mun ba an ce Ramadan ya saura wata 2, shi zo nan ita ba da ilimi. Shirin na naje da wuri na zauna gani gashi. Billahi lazim malam ina ba da karatu, duk karatun da zai bai wuce miki 15 ba zai gama wazin. To sha sa ringa jefa masa tambayoyi na tambayan man kaji shi ba ka san ya tambayan ki baranta na jawabi. Wallahi akan wakallahu an jefa masa tambaya ya ba da jawabi kafin a karanta wani, wala shi ya addu'a, shi zikiri. Lannan hankali ne tashi. Ashe makare muke yi ga yadda ake zikirin. Ba wanda ya sani shi kana kusa da shi. An jefa masa tambaya ya gama, ina zaune sai sun koyo da kansa. Kafin wani ce la haula wala quwwata illa billah, la haula, subhanallah, astaghfirullah alazim. Ana gamawa zai tashi je tawafi. Duk matasa mun gaji, amma zai je tawafi. Rabbaniyun bayi Allah. Duk mutum da yake jin tsoron Allah, Allah zai daga shi. Daukaka ba da ƙarfin tsiya ba ne.
Karatu Mala Bakar ma a kasan nan ya ashe kowane talibin da ya karanta tarihi ya fito lokacin ana fikihun a kasan nan, muktasar an haddace shi, an yi sa ana cinkaho, an rena karatunsa. Lokacin kuma Allah ke fito da shi, kuma karatun ya nuna akwai albarka kuma ya iya tawazu ne kawai. Eh, gashi nan duk an yake shi ya mutu, ana yaƙin kasetin, kasetin kuma yana yaƙin su, kasetin sai yake yaƙin sa yanzu. Ta kuma me za yi? Za ka na gaya muku matasa irin masu kabarin ka gan ya sa bakin tabaro ya bar giyan an masa kabari na ga duk duniyar nan a yi bala'i a tafi. Ku ringa kwatanta da tsoron Allah. Wallahi ko kana daki wala shi kana karanta manyan malamin mu rayuwansu zaka zuba da awaye. Allah zaka zuba da awaye. Na fa kuna gane wannan? To ina gani gaji sun mun karanta hadisin na da ko ce yake cewa ja'at ila rasul sallallahu alaihi wasallam tas'alu an tarja ila ahliha fi bani khadar, wanda karatun da muka yi a can nan. Fa inna zawjaha kharaja fi talab abdan lahu abqaw hatta idza kanu bi turf kudum. Mun karanta wannan karatun har zuwa ƙarshe. An kashe ta. Dalili sun ce waje dalili anna nabi sallallahu alaihi wasallam amara Furai radiyallahu anha an ta'tata fi baitiha allazi mata zawjaha wa hiya sakina fiha wa hiya sakinatu fiha wa lam takun fi baiti yamliku zawja. Yace gidan mamijin bashi da shi. Ku duba karatu ku gyala nan wurin malam, gidan mamijin bashi da shi amma ce zauna. Ba iya da'awa talaucin ku kenan ba. Kalmar babu a gunku kamar nasi na cikin Qur'ani suratu Bara'a babu. To gashi nan an ce yanzu an ce Furai ta ce mijin bashi da abun da manzan ce ta je can a san yadda za a yi. Jama'a mu ringa kwatanta karatun, mu ringa yi aiki da karatun, Allah zai tosaya mana. Na fata kun gane. Fadalla ana ujubu itidadil mutawaffa ana zawja fi baiti zawj. Kuna gane karatun? Wasu ashabu kaulu sani, zan karanta kaulin guda biyu da yake nan. Wannan na farko ga hadisi ga ayan Qur'ani, mun gama da wannan, shi ku je ku karanta karan kanku. Wasu dalala ashabu kaulu sani bima ya ci dalilin awwal wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhur wa ashara. Sun ce gashi abin da Allah ya faɗa, waɗannan da Allah ya karɓo ransu suka bar matekunsu su jira su yi takaba wata 4 da kwana 10. Waje dalili akan annan Allah ta'ala haddada mutawaffa anha zawja bi miqdar iddataha arba'ata ashhur wa ashara wa lam yakul ya'taddu fi buyutihinna fadalla annaha ta'taddu haythu sha'a. Kaga wannan lankwasa aya ne cewa Allah ya ce su yi idda wata 4 da kwana 10, amma Allah bai nasanta cewa su sha nasanta. Aya za nasanta an ce ka ci abinci, sha an faɗa suna abincin. Ayo man karanta an ce ku je ku ci abinci, sha an ce ka je ka ci shinkafa da miya. Tunda aka ce ku ci abinci ko ma mai ko ya ci wani, ni na son tuwo, kai kana son shinkafa, ko ya ce ta yi, amma an ce mu ci abinci. Allah ya ce a yi zaman gidan. To ba dalilin zaka ce gidan waye, gidan ya faɗa gidan miji, mun ga ta kare. Na fata an gane. Dalili sani qawlu ta'ala wallazina yatawaffawna minkum yadharuna azwaj, mun karanta wannan ko? Ina har yanzu dai wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila hawl. Qala ko ba haka ba ne? Qala ta qala Ibn Abbas nuskhat hadhi aya, wanda muka karanta ce wai an naskha shi ne. Nuskhat hadhi aya iddatu inda ahliha fata'tadu haythu sha'a, tayi inda ta ga daman gidansu ne koyi me. Huwa qawlu ta'ala ghaira ikhraj, Allah ce ba laifi su je ko ina. Qala ata in sha'at itadat inda ahliha wa sakanat fi wasiyatiha wa in sha'at kharajat li qawli ta'ala fa in kharajna fala junaha alaykum fi ma fa'alna. Ai su ma sun kafa hujja da ayan saki. Kana magana saki ba ne, su ma ayan saki suka kafa hujja kai. Qala ata thumma ja'at miras fa naskhat sakan ta'tadda haythu sha'a. Dalilu sani, kun gane dalilansu? To ku koma dalili na rajin kauri, ku koma dalili lamba 378 ko a tarjish. Kun gani tarjih ko?
Yazhar min ard sabiqan rajhan qawl awwal. Malam ya ce mutum da ya hankali zai gani mangan farko shi ya fi dalili, shi afirin da shi kuwat ladilla hadha alqawl wa istinaduhu ila nas sarih. Ayoyi da sun bayana da hadisan da suka bayana fi dalalatin Allah ayin mas'ala wanda ya zo kan wani mas'alan wa huwa hadisi furai. Hadisi furai wa imkani jawabi adillatu mukhalifina wa munaqashatu bima yali. To ku je ku karanta waɗannan daga nan ku karanta, wanda bai gane ba shi tambaye ni, saboda gaskiya na gan kuna fahimci abubuwan, kuma kawai za masa raji ne wanda kauli na biyu za masa raji ne wanda bai gane ba kafin mu zo shi tambaya. Na gan kun gane karatun ko. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.